Wani buki ne na addini wanda addini ya tsara, kamar da Allah ta'ala makin sarki ya wajabta yin aikin hajji, haka kuma ya wajabta, manzo Allah ya sunnanta yin wato ainihin idi a irin ranaku na sallah din sun faɗo, musamman ma babbar sallah wadda a lokaci guda ana idi guda biyu ne, ana yi a ana arfajiya, an yi arfajiya, yau kuma a wayi gari sallah duk duniyar musulmi baki ɗaya ana murna saboda wayannan kwanuka guda 10 wanda Allah ta'ala ya kira su wal fajr wal layalin ashr. Wato Allah ta'ala ya rantsuwa da alfijir da kwanuka guda 10, kwanuka guda 10 masu albarka su ne wayannan kwanuka daga 1 ga wata zuwa 10 ga wata wanda suke cike da albarka. Ya inganta a cikin hadisan musulmi baki ɗaya sunnatan wa shi'atan cewa babu wasu kwanuka wanda Allah ta'ala ya fi so a yi masa bauta a cikinsu fiye da waɗannan kwanukan guda 10. Wanda suka rabauta sun rabauta, masha Allah. Wanda ba samu daman rabauta ba kuma muna fata Allah ba mu daman rabauta da nan shekara mai zuwa insha Allah, da kuma ma ladan niyya. Saboda haka sahabbai aka ce suna kura ƙoƙarinsu a cikin wayannan kwana 10 ɗin, suna matuƙar kura ƙoƙarinsu wurin ibada da bauta ma Allah mafi sarki, musamman azumi, musamman kuma na ranar Arfa wanda akan so mutum ya yi, wanda yana daidai da azumin wajen shekara kusan 70, azumin ƙwaya ɗaya wajen shekara kusan 70, kamar haka dai ruwa ke nunawa cewa akwai tarin lada mai yawan gaske wanda ya samu daman yin wannan azumi ɗin. Ga wanda ba zai hana shi yin abu, don abin da ibada da aka fi so a ranar Arfa shine addu'a, addu'o'i, don a wannan rana rahama na sauka, har shedan yana sa rai ya samu rahamar Allah. Hatta shedan a ranar Arfa yana sa ran ya samu rahamar Allah, sai dai in rana ta faɗi aka watse ya ga bai samu rahama ba zai ji to sai baɗi kuma, amma yana sa rai saboda tana sauka ne fiye da ruwan sama. Ka san ko ba zai yi a ce ana ruwan sama ka fita nan ba za ka jike ba, ma daman ana ko yayyafi, ballantana a ce kwazari, to in ka fita za ka jike. To haka ranar Arfa take a wajen addu'a. Sai kuma ya zama sharaf da mai, sai ya zama na kuma ranar ta faɗo Alhamis a waye gari Juma'a, wanda ita kuma ranar Alhamis a waye gari Juma'a shi kuma dare ne da yake daidai da kamar Lailatul Qadri a wajen Ahlul Bait alaihi salam, wato darajarsa da muhimmancinsa na yadda ake karɓar addu'a da ibada. Shi kuma duk daren Juma'a yana da hasiya ta musamman, yana da matsayi na musamman wanda su aimata Ahlul Bait alaihi salam suka rayar da shi bisa koyarwar kakansu, suke rayar da wannan dare na daren Juma'a. Saboda ba abin da mutum zai roƙa a daren Juma'a ba lalle sai a daren sallah ko daren wani abu, a daren Juma'a a ce yau Alhamis gobe Juma'a, to wannan dare ne mai alfarma mai albarkar da ake karɓar addu'a a ciki. Sai dai in mutum ya roƙi zunubi ko ya roƙi abin da ke laifi ko ya roƙi abin da ba wato ainihin abin da ake cewa mustahil a wajensa, amma ba wurin Allah ba, mustahili a wajensa ko ba lura ba. Kamar shi misali lebura ne yana aikin kwadago, sai kuma ce Allah sa ya zama sarkin garinsu, Allah sa abin da kuma bai gada ba ko ta ko ina, kaga shi a wurin shi wannan kamar mustahili ne ko ba lura ba. Yawa, ko kuma shi bai yi karatu ba sai ce Allah sa daga nan zuwa wata 3 ya waye gari ya zama professor. Ai kaga wannan wurin sa mustahili ne, amma wurin Allah ba mustahili ba ne. Allah na iya maida shi sarki, Allah na iya maida shi professor, amma a wurin shi shi mustahili ne. Don mutum ya roki mustahili to in ya ga bai samu ba to wannan kuma laifin sa ne, ba laifin Allah ta'ala ba ne. Duk da ya ce a dawuni astajib lakum, an lura ai, amma ana roƙon abin da yake mumkinul wujud ne, an lura ai. To wannan kenan. Sallan layya ko sallan babbar sallah, sallah ce take koyar da mu darussa daban-daban da muka sha bayani akai, amma ba laifi da maimaitawa domin ya fi sa a riƙe cewa darasi ne na sadaukarwa. Darasi na sadaukarwa musamman kwaikwayo da Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda shine baban tauhidi, shine baban masu tauhidi, shine wanda Allah ta'ala ya ce inna Ibrahim kana ummatan. Ibrahim shi kadai al'umma ne, kuma shine wanda yake Allah ta'ala ya yi masa shaida wa ma kana minal mushriki, kwata-kwata baya cikin mushrikai.
Bai taɓa yin shirka ba, kuma ya sadaukar da ransa, ya sadaukar da iyalinsa, ya sadaukar da ɗansa. Ya kasance a wata marhala na shekaru wanda suka yi nisa ƙwarai da ake cin cewa irin mai wannan shekarun ba zai haihu ba. Amma a lokacin Allah arzuta shi da ɗa, kuma ɗan ya tasa ya zama ɗan bana bakwai, amma Allah ya jarrabe shi cewa ya yanka shi, ya yanka ɗan. Wurin wannan yanka ɗan ne Allah ta'ala ya sunnanta mana ita wannan ibada ta layya. Me yasa Allah ta'ala ya jarrabe Annabi Ibrahim da wayannan jarabawoyi? Dan ya zama wato ainihin lillahi khalisan lillah. Shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya zama khalisan lillah, bai da kowa, bai da komai sai Allah madaukakin sarki. A lokacin da aka hasa wuta, aka hasa wutan jefa shi a Babil, Namrud ya hasa wutan jefa shi, wanda ya zama ba a iya ɗaukar shi aka jefa ba, sai da aka makala majojo wanda za a jujjuya a wurga shi kamar yadda ake harba bakan danko da tsakuwa ya tafi ya fada a cikin wuta ɗin. Yana tsakanin sama da shiga wuta ɗin, ya yi sama yana ƙoƙarin ya fada a wutan. Nan mala'ika ya bayyana gare shi da umarnin Allah cewa me kake so yanzu? Ni ne mala'ikan ruwa a kashe wutan ko? Ya ce a wanda ya sa ni cikin halin nan ya fi ni sanin me nake ciki, saboda ka in dai wajen ka ne ba ni da buƙata, wanda ya sa ni cikin halin nan ya san me nake ciki.
صلوات على محمد وآل محمد. على محمد.
Allah ta'ala mulkin sarki ya mai da wutan ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta ke zama sanyi sanyi kuma mara cutarwa mai aminci ga Ibrahim alaihi salam. Fa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-akhsarin. Sun yi ƙoƙari su yi masa makirci, sai muka sanya suka taɓi, sai makircin su ya taɓi. Wannan jarabawa ta farko kenan. Jarabawa ta biyu da Allah ta'ala ya ma Annabi Ibrahim alaihi salam shine cewa ya ɗauki matarsa da wannan yaron ɗan jinjiri yana ƙarami ya kai shi Makka ya aje cikin dokar daji. Haka kuma aka yi. A lokacin ba kowa ba komai sai shaida ta wurin inda wato ainihin ɗakin inda Annabi Adam alaihi salam ya fara gina wato ainihin Ka'aba, sai shaida wurin. Sai Allah ta'ala su yi amfani da su domin su gina wannan wato ɗaki din. Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, kamar da Allah ta'ala ya ambata mana. To shi ma wannan wata sadaukarwa ce a ce mutum ya ɗauki matarsa da ɗansa jinjiri ya kai su cikin dokar daji, ba gabas ba yamma ba kudu ba arewa ba fatake ba komai, ya aje su kuma ya juya ya kama gabansa, ya ce masu bai bai, su ce masa bai bai, mata da jariri. Ka san ita ma wannan matar fa wato imani number one. Ta ce ga wa ka bar mu? Ya ce na bar ku ga Allah maɗaukakin sarki. Ya ce to tunda ko ga Allah ka bar ba zai tozarta mu ba. Haka fa ya tafi ya bar su. Wanda wannan zama da ta yi a wannan wuri shi nan ne aka fara samun mafarin samun Zamzam kenan. Zamzam harshen su ne na wato ainihin Siryananci za a ce masa ko Afiryananci, harshen su ne. Zamzam ma'ana tsaya tsaya, shine ma'anan Zamzam, dakata ko tsaya, saboda tana hawan dutsen Safa ta gangara ta je Marwa, ta zo daga Marwa ta zo Safa, ta je Marwa ta je Safa har kusan sau bakwai. Tana dawowa na ƙarshen shine ta iske yana haharba ƙafafunsa a cikin yashi, ruwa na ƙurƙurwa, sai zam zam zam, wato ma'ana tsaya tsaya. Mafarin Zamzam ɗin kenan, mafarin tawafin da muke kenan, saboda tunawa da sadaukarwar wannan baiwar Allah ɗin Hajar, sadaukarwar da ta yi da kuma wato ainihin wannan zirga-zirga da ta yi na ɗawafin nan shine ma'anan wannan sa'ayi da muke yi na wato ainihin Safa da Marwa, da kuma cewa wato ainihin assasa aikin hajji din. To bayan yaron kuma ya girma ya zama matashi, kuma sai Allah ta'ala ya jarrabi Ibrahim alayhi salam cewa ya yanka yaron. Aka gaya masa da yake mafarkin annabawa gaskiya ne, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Duba, na yi mafarkin ina yanka ka, duba ka gani, kai shawara ka gaya. Ya ce ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin.
Ya baba, tunda dai umarni ne na Allah, aikata abin da ya umurce ka, insha Allah za ka same ni na yi haƙuri. Kuma haka aka yi. Falama aslama wa tallahu lil jabin wa nadaynahu ay ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Lokacin da ya kifa shi a goshinsa, ya sa wuƙa ƙarƙashi zai ja, sai muka ce mashi ya Ibrahim, ka gaskata mafarki. Allah ta ce wa fadaynahu bi dhibhin azim, muka fanshi Isma'il alayhi salam da babban rago, dhibh abin yanka, azim mai girma. To wannan shine ma'anan wannan layya da muke yau da kullum. Ma'anarsa ba kawai zubar da jini ba ne, duk da ko Allah ta'ala yana son a zubar da jini a irin wannan ranaku na layya. Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna abin da Allah ya fi so a wannan lokaci as-sajj wal ajj. As-sajj zubar da jini, al-ajj labbaik Allahumma labbaik, masu labbaik na labbaik, masu yanka na yanka. Allah yana son wannan as-sajj wal ajj. To ba kawai yanka ne na shekar da jini ba. Ma'anan yankan nan kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam da Allah ya sa wannan wuka ta yi aiki, ta yanka Isma'ila alaihi salam. Menene Annabi Isma'ila ya yanka? Ɗansa. To zai gasa ya ci ne? Ko zai rarraba ya tantan da shi? Ba shi ne ma'anan wannan ba. Ma'anarsa shi ne wannan alaƙa da ke tsakanin ɗa da mahaifi, wadda tana iya shiga tsakanin mutum da Allah, ta raba shi da Allah, ko ta shiga tsakanin mai shinge da Allah, shi ne ya yanki. Wannan alaƙa ce ya yanki. Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi yana da son jikokinsa, yana kusanto da su, yana wasa da su har asibiti inda yake garbin nan. Amma lokacin da ya fahimci wafati ya zo, sai ce a ɗauki yaron nasa, a gusar masa da yaron. Dan jikansa da yake ji da shi sai ya sa aka gusar da shi, saboda kada ya zama wannan adifa da soyayya ta cikin zuciyarsa ta yi masa tasiri, ta shiga tsakaninsa da sirrinsa da Allah madaukakin sarki. Saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salam wannan yanka da yayi ya yanke son zuciyarsa ne da abin da ransa ke so da abin da zuciyarsa ke so, ya sa wuƙa ya yanke shi. Yanzu wato ɗa bai zama masa shamaki tsakaninsa da Allah ba. A can inda ya kai matarsa ya ajiye, mata ba ta zama masa shamaki tsakaninsa da Allah ba. A can inda ya sadaukar aka wurga shi wuta, shi gangan jikinsa da kansa bai zama masa shamaki tsakaninsa da Allah madaukakin sarki ba. Saboda haka lazim Annabi Ibrahim alaihi salam ya cancanta ya zama shine abu tauhid, baban masu tauhidi, saboda tsananin gaskatawa da Allah da yarda da Allah madaukakin sarki. Wanda yake mutum ya kwatanta wannan akan kansa, mutum ya kwatanta wannan akan kansa, kuma ba ma akan kansa ba tuko. Yanzu mutum a kaddara mutum ya sayi rago na 500,000. To lallai in dai ba Allah ya taimake shi ba, lokacin da yake yanka yana jin fa kuɗin sa yake yankewa ba. Yana tunanin yana yanke kuɗin sa, wani wata tsohuwar riba, sannan wani bashi da kaza, yana yanke tsohuwar riba. Kaga wannan akwai shamaki, akwai shamaki. Idan dai zai ji cewa kuɗin sa yake yankewa, to lallai akwai shamaki. To in kuma ɗansa ne fa? Sannan mutum da wani yanzu misali a ce duk cikin 'ya'yan mutum in ka samu ɗa 10, Allah kalle in ka samu ɗa 10 ka yanka guda, kana jin mutum nawa zai layya? A kan ka ce babu, kai dai ka ce wanda kila kai baka iyawa. Duk ɗa 10 kai layya da guda, mutum nawa kake jin zai? To wannan ko ɗa kwal bayan shekaru kusan 80 da wani abu, ana ba maganar 100 fa, sannan ya samu, sannan kuma ɗan ya tasa irin shekaru 15, 17 daidai moriya, sai kuma ka ce yanka shi, kuma sai yanka ɗin. Kai ka san wannan ƙololuwar imani kenan. Ko kuma matan mutum da jariri ya kai ta dajin rugu ya aje ya dawo. An san dajin rugu ya kai ta dajin rugu ko Sambisa ya aje, da kuraye da macizai da wani da sauransu ya aje, kuma ya mata bai bai, hankalinsa kuma kwance da yaƙini ya san Allah yana nan, kuma Allah yana ajiya.
صلوات على محمد وآل محمد. محمد.
To wannan su ne kaɗan daga cikin darussa ɗin. Sannan kuma shi yasa Allah ta'ala mutum sarki yake so a kwaikwayi darussa ɗin, musamman ma kaman aikin hajji umuman, cewa abin nan wa'adin fil nasi bil hajji ya tuka rijalan wala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Kamar Allah ta'ala ya bayani a cikin wannan aya, kai shela Ibrahim alayhi salam bayan ya gina ma Allah wannan ɗaki, ya hau dutse ya yi shela cewa ya ku jama'a, Allah ya farlanta muku zuwa haji, saboda haka ku zo ku hajjanci wannan ɗaki. Saboda duk wanda suka karɓa a cikin alamun zar, mutum cikin arwa ruhin sai karɓa wannan, wani ya ce labbaika sau ɗaya, wani ya ce labbaika sau 10, wani sau 30, wani sau 50, yana cewa labbaika, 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 yana faɗa, yana faɗa. To adadin wannan labbaikan da ya faɗa, adadin zuwan haji fa da zai kenan, haji ne da umra da sauran. Saboda haka wanda ka ga yana ta zirga zirgan zuwa aikin haji da umra, to ya karɓa ne adadin wannan zirga zirgan da yake na zuwa da umra ɗin. Wanda kuma ya karɓa sau ɗaya, shikenan, masha Allah. Wanda kuma bai samu karɓawa ba saboda wani dalili, Allah ta'ala mutum sarki bai ba shi daman karɓa ko da sau ɗaya ba ma, saboda shi zai ƙaru, zai ƙarata, bai zai ƙarata rayuwarsa, bai ma je ya ziyarci ɗakin Allah ɗin ba. Duk da ko Allah ta walillahi ala nasu hajjul bait, wajibi ne ga mutane su hajjanci ɗakin Allah, su ziyarci ɗakin Allah, wajibi ne. Magana ce alhajju marratan fil umr, hajji sau ɗaya ne a rayuwa. To shikenan, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa wanda bai samu zuwa hajji ba, aljumu'atu hajjul masaki, juma'a ita ce hajjin miskinai. Ma'ana idan mutum ya je juma'a a garinsu, ya je halarci sallar juma'a, kuma inda zai saurara kuma bayan sallar juma'a ya wasu zikirori ko karatun Qur'ani ko wasu ayyuka na alkhairi, ya jira kuma a yi la'asar misali, to kamar ya je haji, ya je umra. An lura ai. Sai da bana wanda yake miskini baya da kuɗin zuwa haji, to juma'a ce hajinsa. Saboda haka za ka je juma'a sau adadin shekara, ko ce shekara, kowane wata yana da juma'a huɗu. To kaji mutum Allah ba shi daman zuwa sau huɗu a wata, ya je haji sau huɗu kenan, ladan haji kenan. Akwai ma wata falala din da Allah ta'ala ya keɓe ma raunana wanda ba su da dama, shine bayan mutum ya yi sallah asubahi, yana nan zaure yana zikiri, yana zikiri, yana zikiri, idan rana ta fito ta washi, ya tashi ya yi sallah raka'a biyu, wannan ya karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, wannan kuma ya karanta Fatiha da qul huwallahu, ya gama ya sallame, to zai samu kamar da manzo Allah ya ce haji da umra ta mataini ta mataini ta matai, sau uku ya fara. Haji da umra cikakku, cikakku, cikakku. Saboda haka wanda bai samu daman lale kuɗin sai tafi aikin haji ba, to ga haji nan kala kala Allah ta'ala ya buɗa ga masu ga rauna na iri irin mu. To muna fata kuma insha Allah bayan wannan na juma'a da kuma na bayan sallar subahi, kuma Allah ya hore kuma a samu aje na wannan din ma bi iznillahi ta'ala. To wannan kenan. To a gurguje, ba dadewa zan ba. Bayan wayannan darussa da muka ji dangane da abin da ya shafi aikin hajji, to akwai kuma gagarumin aiki wanda ke gaban al'ummar musulmi, gagarumin aiki wanda ke gaban al'ummar musulmi na wannan zamani da Allah ya jarrabe mu da zama cikinsa da samun kanmu a cikinsa. Ba a miƙa wuya. Na'am, mutum yana zama a cikin waƙiwal amri. Waƙiwal amri, waƙiwal amri shine reality. Ba da za a yanzu ka ce safiya ce saboda ni marece ne, ko ba da za a yi safiya kuma ka ce dare ne saboda mi rana ta fito. To kaga wannan shi ake ce mawaƙi. Ko da baka so, yanzu kana ganin cewa yanzu safiya ce, kai wurin ka safiya ce saboda baka son yanzu ya zama marece, amma ba da ka iya. Haka kuma baka son safiya ta zama safiya ce saboda mi ga rana ta fito, amma kai baka buƙata a cikin ranka, amma kuma dole ka karɓa. To haka nan ne Halin da al'ummar musulmi ta samu kanta a ciki a duk duniya, tana ƙarƙashin makiya Yahudawa. Kwanan nan an yi ƙwallo a Isra'ila tsakanin wani club na Isra'ila ɗin da wani na wata ƙasar Larabawa. To sai club ɗin Isra'ila ya yi nasara, sai zama manyan mutane nasu, kamar shi shugaban ƙasar su, ba prime minister ba, akwai shugaban ƙasa, akwai prime minister. To shugaban ƙasar ya zo, prime minister ma ya zo, manyan mutane sun zo. Daga cikin jawaban da shi shugaban ƙasan yake yi shine cewa wannan ba shine karan farko da ‘ya'yan wato ainihin Ishaq, ‘ya'yan annabi, jikokin Annabi Ishaq su ne Yahudawa, suka yi nasara a kan jikokin Isma'il, su ne Larabawa. Ba karan farko kenan ba, kuma sun dunga kenan. Yake cewa addinin ma da kuke yi yanzu, na farko da ya fata-fata da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, inda yake shiga ba ne yake fita ba. Yayi maganganu munana akan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, yayi maganganu munana akan addinin musulunci. Yayi ƙarshe ce ba addinin ma da kuke yanzu namu ne, mu muka kirkira muku wanda kuke yi, addinin kuke ma mu muke yi, namu ne kuke yi, ba wanda manzon Allah ya zo muku da shi ba ne. Sai dai abin da ya manta shine, abin da ko bai ya manta ko bai sani ba, shine cewa muna da alqur'ani kwara ɗaya, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Duk lokacin da aka samu wanda zai fassara ma mutane alqur'anin yadda Allah ya saukar da shi, kuma a yi aiki da shi yadda Allah ya saukar da shi, ba a maganan Yahudu ballantana jelas. Abin da ya faɗa, in ka tsaya kai nazari da kyau, za ka ga wani abu kama da haka. Alal misali, ka gaya mani wace ƙungiya ce ta addinin musulunci wadda babu rarraba da rigingimu a cikinta? Wannan rigingimun suna biyan bukatan wane? Dama musulmi suna haɗuwa idan su yi rigima. Idan musulmi suka haɗu wuri ɗaya sai suka yi rigima, buƙatar wa suke biya? Shaiɗan. To shaiɗan kuma shine uban gidan Yahudawa, ko ba lura ba? Yauwa, wace ƙungiya ce ta musulmi wadda ka sani wadda babu rarraba a ciki? Wannan shine alama ta farko ta cewa eh, lalle suna da hannu. Wace ƙungiya ka sani ta addini na musulunci wadda bata dare gida biyu ko uku ba, kowa ya kama gabansa, ko kuma kowa yana kyarar juna? Wanda suka san abin da yake zuwa yana zuwa na al'ummar musulmi, masu ikhlasi, masu tsayuwan daka da sanin abin da ke zuwa yana zuwa, to su ne kaɗai suka zama zakkar dangi a cikin wannan. Su ne kaɗai Allah ta'ala ya yi mata goma shi a cikin wannan, ta inda yake ana korarsu, ana tsangwamarsu, ana kyararsu, ana musu abin da ake musu, amma suna jawo al'umman musulmi baki ɗaya, suna jawo kowa da kowa, saboda sun san me suka sani. Alhamdulillah, mun yi dace a wannan nahiya ko a wannan ƙasa, Allah ta'ala ya tayar mana da malam hafizahullah, wanda kuma wannan tayarwa da Allah ya yi ma malam a wannan ƙasa, to wata ɗaya ne daga cikin wato ainihin mu'jizozi na addinin musulunci, cewa addinin musulunci fa duk yadda aka yi ƙoƙarin kai shi ƙasa, ba fa zai je ƙasa ba, ba fa zai je ƙasa ba fa. Sai kun gama makircin, kun gama ƙulle-ƙullen ku, sai Allah ta'ala ya tashi wani mutum ko wani bawa daga cikin bayinsa, sai ya zama abin kuma ya zama wankin hula ya kai su dare. Tsayuwar dakan da su malam suka yi akan cewa lalle al'ummar musulmi su haɗa kai, kuma ba a kyamar kowa, kuma ana kiran kowa, ko menene fahimtar ka a addinin na musulunci, in dai kana furta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to kai dan uwanmu ne, mun haɗu da kai, kana so baka so, ka gane baka gane ba, sannan abin da muke muna wakiltan ka ne, muna yi ne a madadinka.
صلوات على محمد وآل محمد. محمد وآل محمد.
Allah ta'ala ya taimaki malam da almajiransa sun ƙi faɗawa wannan tarkon da Yahudu suka haƙa. Kai ba ma wannan ba ma, hatta ma ya wuce da'awa ta wahada. Ya wuce da'awa ta wahada tsakanin musulmi, wato haɗa kafaɗa da kafaɗa tsakanin, ya ma wuce wannan.
Yanzu ana da'awa ne insaniya, da'awa insaniya, da'awa ta 'yan adamtaka. Wane ne ke tausayin al'umma? Wane ne ke nufin alkhairi ga al'umma? Wane ne ke nufin rahama ga al'umma? Wane ne yake son yake abin nan taimaka ma bayan Allah kar su sha wahala, ko yake jawo su ga jiki don su samu su mori 'yan adamtakarsu? Shi Kirista ne, shi abin da Bayahude ne, shi wane ne, shi wane ne? To yanzu da'awan ma ta wuce cewa da'awa ce ta wahada tsakanin musulmi da musulmi, a da'awa ce insaniya da take kiran kowa da kowa. Wannan kuma haka ya kamata. Wannan kuma shine zai hana Yahudawa cimma burinsu. Idan zai zama za a biyo ta hanyar Kirista a cutar da musulmi, kamar yadda George Habash Kirista ne mashahuri, wanda ɗan Falastinu ne, ko in ce mutumin Lubnan, wanda yake da ra'ayin cewa al'ummar Falasɗin su rayu, su zama mustaƙillai, su zama masu 'yancin kansu. Lokacin da Isra'ila ta mamayi Lubnan, George Habash yana tasiri sosai a cikin ƙungiyar kwatan 'yancin Falasɗin. Ana magana da shi, yana cewa to mun jaraba kwatan 'yanci da sunan demokuraɗiyya ko da sunan liberalism ko da sunan wane, sun ƙungiyoyi daban-daban da suke da tasiri a duniya. Mun shiga ƙarƙashin wannan inuwa, mun yi fafutuka, ma ba mu yi nasara ba. Amma yanzu zuwan Hezbollah da nasarar sauran musulunci a Iran, lokacin da sauran musulunci ta yi nasara, Imamu ya dawo gida, da lokacin da Hezbollah ta yi kuro domin koran Isra'ila a kudancin Lebanon da kuma wato ainihin dafa ma Falastinawa, sai ce to yanzu lokacin musulmi ne, kuma dole mu ba su dama. Yanzu lokaci ne na musulmi, mu ba su dama. Tunda mun jarraba ƙungiyoyi daban-daban na ƙwace 'yanci, mun jarraba ƙungiyoyi daban-daban ba su yi aiki ba, to yanzu lokaci ne na al'ummar musulmi, kuma dole mu dafa masu baya domin su kwato mu. To haka ake buƙata. Wannan irin wannan tunanin ake buƙata. Idan kuma a samu irin wannan tunanin, yanzu haka muna da irin waɗannan mutanen a ƙasar nan. Muna da irin waɗannan, muna da irin su Yohana Buru, muna da irin su da makamantansu, Pastor Yohana Buru da makamantansu, waɗanda suke da Pastor Yarima nan muna tare da shi, da sauran waɗanda muke tare da su masu irin wannan tunanin cewa ɗan adam ɗan adam ne, kuma bai kamata ya sha wahala ba, kuma ya kamata ya samu haƙƙoƙinsa kamila. Saboda haka za a iya haɗa hannu da kowane ne don a kwaci kai. Idan ko ba haka ba, to su waɗanda suka watsar da addini, Yahudi ɗin da 'yan kanzagensu, da Kiristoci da Musulmi da Yahudin da suka watsar da addini suka daina ruwa da Allah, to za su taru su murƙushe ku, su haɗiye ku, ko su haɗa ku yaƙin basasa, su kwashi arzikinku, ko na mai kama da haka. Amma idan da za ku daure ku kusanci junan ku, to ballantana kuma tsakanin musulmi da musulmi, wanda Allah ta'ala doka ce ya ba da, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Doka Allah ce wannan, doka Allah ce, ba doka ce ta ra'ayi ba.
محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد.
To abin mamaki shine cewa wanda ya kamata su wuce gaba malamai, malamai ne ya kamata su wuce ma al'umma gaba, su ba su darasi, su gwada masu yadda ake yi. Amma kowane malami kamar wato jama'ar da ke gabansa jarinsa kenan, yana ganin idan ya haɗu da wani jarin wani ya fi nashi ƙarfi, zai narke cikin jarin wani. Wannan wani kuskure ne, wannan kuskuren fahimta ne wannan. Allah ya sa mu aiki, to ina ruwanka? Mu haɗu mai aikin mana, in ya so wanda zai wuce gaba duk Allah ya wuce da shi, ya zo ya wuce mana gaba. An lura ai. Amma kuma abin mamaki, wannan tsarin na Yahudawa wanda ke tafiyar da al'amarin al'umma, in ya kira sai ka same su kuma can sun haɗa kansu. Allah ji kan Malam Ƙarawi, an je gidan gwamnati, yana zazzaune kan tebur, ga ɗan kaza, ga ɗan kaza, ga ɗan kaza, kowa da ƙungiyarsu, kowa da kazansa, kowa ɗan wani, ɗan kaza, ɗan kaza, duka sai sun haɗu an zazzauna. Sai wani ya miƙe ce, Mai girma gwamna, muna godiya ga Allah da ya kawo mana kai saboda kaza kaza kaza. Wannan ya miƙe ce ai alhamdulillah, masallacin nan da muka ba da proposal yanzu ya kammala, saura kaza da kaza. Wannan ya miƙe ce makarantar su kaza. Wannan aka gama kaf, sai aka dawo kan malam Kalarawi. Algatu malami, za ka ce ni ba zan yi magana. A don Allah kai magana. Ya ce a gaskiya ba zan yi magana. Aka matsa, ya ce to ni in na faɗa ba daɗi. Suka ce ka faɗa haka nan. Ya ce to Allah ya hana mu zo nan, amma gashi mun zo. Duk sai wuta ta ɗauke mu taron baki ɗaya. Mu malamai Allah ya hana mu zo nan, amma kuma gashi yanzu mun zo. Ya ce kuma kowane malami ya ci ko shinkafa sai ga ya goyo hanta ko tsoka ya tura bakinsa. Ko ka gani? To wannan kenan. Sai zama da wato sai aka koma kowane malami jama'a sa jarinsa, yana gudun ya haɗa hannun jari da wani nasa ya narke. Ba ka yi naka ba, ka kawo jama'an naka su narke cikin na wani mana. Ko ba lura ba? Ai alhamdulillah, mun shukran la fahara, muna da hannun jari, muna da hannun jari. Shekaru 40 da yan kai da suka wuce na fara da'awa, kuma alhamdulillah jama'a sun fara karɓa. Amma da na ga wanda ya fi ni da gane hanyar da yadda ya kamata a yi, sai na narke ciki. To sai kuma aka neme ni ba da nan.
صلوات على محمد وآل محمد. صل على محمد. Allah ƙara ma lafiya.
Sai na kwashi ta jama'an baki ɗaya muka narke ciki, sai shi kenan sai aka neme ni ba da nan. To da mutane za a daure a irin wannan, saboda mai hadafi, muna da hadafi. Hadafin mu shine al'umma nan ta rayu, al'umma nan ta dago, al'umma nan ta dago. Wannan punishment da Allah yake mana sakamakon sakin layi da sakin binnan, ko Allah ya mana rahama ya ji tausayin mu ya dawo da mu kan tafarki, ya ba mu izza. Yanzu alhamdulillah abin da ke faruwa a Yaman ya nuna mana haka nan. Mutanen Yaman sun iya haɗa kansu kuma sun iya tsayuwa har America tana sallama masu, har tana neman a yi mata kamun kafa wurin Yaman dan ta wuce. Kai ma lasisi ba sai da su aka ba su lasisi duka shiga Babul Mandab, wannan mashigin ruwan nan. America ana ba ta lasi ta shiga. Palestine, musamman Gaza, wanda suka tsaya tsayin daka, aka waye gari yanzu sun gagaru duniya, sun gagaru duniya saboda tsaya ma Allah maɗaukakin sarki. Sun gagari duniya ta inda ya zama wato ainihin an yi ruwan wutan, an jefa musu bama-bamai fiye da yadda aka jefa nukiliya a Hiroshima da Nagasaki. Hiroshima da Nagasaki an jefa bam ɗin nukiliya. To an jefa bama-bamai linki wajen 10 na abin da aka jefa a Hiroshima da Nagasaki, amma mutanen suna nan kuma sun wanzu kuma suna nan. Allah ta'ala ce wala tahinu wala tahzanu wa antum al'aluna in kuntum mu'minin. Kada ku yi rauni, duk abin da ya same ku ku yi rauni. Kada ku yi baƙin ciki na cewa kun jefa kanku cikin wani matsala ko kun samu kanku cikin wani matsala, amma da sharadi in ku masu imani ne. Sharadin imani shine ba za ka ji cewa ka fada cikin hadari ba, ba za ka ji cewa ka jefa kanka cikin ka shiga uku ka lalace ba. Saboda me? Aikin Allah kake, kai kayan aikin Allah ne, yadda yake so haka zai yi da kai. Ya ga dama ya baka nasara, ya ga dama ya amfani da kai a nike ka cikin abin nan oven, a sa ka cikin oven a ƙone, duk kayan Allah ne kai. Allah ta'ala ce wala tahinu wala tahzanu, kar ku yi baƙin ciki, kar kuma ku yi rauni. Kai wani wuri ma ya ce kada ku ɗaga farar tuta, duk inda aka kai aka kawo kar ku ɗaga farar tuta, ko mun wahala. Wallahu ma'akum wa la yatrakum a'malakum. Allah tare da ku, ayyukan ku ba zai rage muku komai ba. Ba maganar duniya ake, maganar lahira ake, maganar shiga aljanna ake yi. Maganar a shiga aljanna, a cika umarnin Allah ne a shiga aljanna, shi ne abin da ake magana. To da yawan mutane suna ɗaukar nasara shi.